Yallaɓai shugaban ƙasa, wagga matsala ba matsalar tattaunawa cikin ofis ta ba, shi sa ni ce mu taho nan gidan gona. Matasan ƙasan ga sun harzuƙa akan maganar auren jinsi. Hakan ya zaƙulo musu cewa har da matsalolin baya waɗanda gwamnatinmu ta kasa magancewa, dole sai an magance musu su. Dalilin su kenan na yin zanga-zanga.
Manta da su. Kada ka sa jami'ai su yi wani abu. Ku shiru, ku bar su su ta haukansu. Zanga-zangar da za su yi fa, sun sa ranar da za su fara da ranar da za su daina. Me yasa za mu damu kanmu? Ba sai mun yi yunƙurin ko mu ɗau mataki ko mu biya musu buƙata ko mu musu barazana ba. Da kansu in suka gama abin da za su yi, mu sai mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
To amma ranka ya daɗe, in sun ka canza ra'ayinsu akan cewa ba za su bar zanga-zanga su ba har sai lokacin da mun ka biya musu buƙata, sai mu yi.
Alhamdulillah. Mu kaɗai ne za mu fito midiya mu furta wani abin da za su saurare mu. Ku ban mu da su, mu ce musu su yi addu'a, su ɗau dangana ga sarki Allah, su fawwala wa Allah komai, a ci gaba da addu'a, Allah zai magance maganin shugabancin.
Ka ji batun gaskiya.
To amma in sun ka sake bijirewa malamai fa?
Ina da mafita. Za mu ware gurɓatattu daga cikin matasa, mu ba su kaman 15,000 5,000 da kayan maye da makamai, su shiga cikin 'yan zanga-zangar su dinga kashe junansu.
To amma fa wani hanzari ba gudu ba. Wagga zanga-zanga ta samu jagorancin mutane masu ilimin gaske da kuma manyan mutane jigajigai. Na san ba za su yarda da irin wannan ba.
Amma ni da haka gara a sa jami'ai su harbe su.
Ka ji batu, kawai a kashe kowa.
To amma fa cikin jami'an namu su ma fa akwai masu kishin ƙasa waɗanda na tabbata ba za su ba mu goyon baya ba.
To kawai a hana su salari mana. In aka hana su albashi suka ji yunwa, dole za su dawo su bi umarni.
Excellency, ka koya wa mutum bindiga kuma kai mai horon yunwa? A dai tunani.
Addu'ar nan ita ce dai kawai.